Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, da sunana Muhammadu Nuru Umar Ladan, da sunan 'yan kwamitin sadaka jariya li'imaratul masajid wa tarmimiha da ke garin Maradi, Jamhuriyar Niger, da sunan dukkanin musulmi na ƙasar Nijar baki ɗaya, musamman waɗanda ba su samu damar gabatar da ta'aziyyarsu ba ko kuma ba su san wace hanya ba ne za su gabatar da ta'aziyyarsu, muke gabatar da ta'aziyya ga wannan musiba da ta sami 'yan uwanmu ko ta same mu na 'yan uwa da suka haɗa wuri guda, suka tattaru wuri guda suna karatun maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka jeho masu bama-bamai, ana ikirarin cewa akan kuskure ne aka yi. To muna gabatar da ta'aziyyarmu ga jama'a musulmi na duk duniya gaba ɗaya, domin wannan rashi ba rashi ba ne na 'yan Najeriya kawai. Dukkan musulmi wanda ya tabbatar da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wannan rashi nashi ne shi musulmi. To saboda hakan ga muna gabatar da ta'aziyyarmu ga jama'a musulmi na duk duniya gaba ɗaya, musamman 'yan Najeriya da abin ya faru a ƙasarsu, musamman 'yan jihar Kaduna da abin ya faru a jiharsu, musamman 'yan mauladi waɗanda ke son mauladi, waɗanda sun tattara ne don yin mauladin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To muna gabatar da ta'aziyyar mu ga dukkan mutumin da ya ji ciwon abin da ya faru, ko da ba mai son mauladi ba ne. Muna mai ta'aziyya, muna gabatar da ta'aziyya a gare sa, musamman iyalan waɗannan bayan Allah da suka rasa rayukansu. Muna cewa Allahumma aghfir lahum warhamhum, Allahumma aghfir lahum warhamhum, Allahumma aghfir lahum warhamhum. Bayan gabatar da wannan ta'aziyya kuma muna gabatar da kiranmu zuwa ga shugabannin Nijeriya baki ɗaya, tun daga shugaban ƙasa da ministrorin shi da kansilolin shi da ciyamomin da duk wani wanda ke da faɗa a ji a cikin Nijeriya, ya sani Allah ta'ala zai tambaye shi don me aka kashe waɗannan mutanen, akan wani dalili. To saboda hakan ga muke kira ga shugabannin ƙasa, musamman waɗanda ke da hannu akan bincike, idan irin wannan abin ya faru su bincika su ji yaya ne ya faru kuma menene ya faru, a hukumta wanda suka yi aikin. Domin mun ji ana cewa wai kuskure ne aka yi. To mu mun san da cewa idan aka kashe mutum, kashin nan yana zama ɗayan biyu ne, ko da gangan ko da kuskure. Kenan kowane kashi ne aka yi ma mutane, to in kashin ganganci ne akwai hukuncin da shari'a ta tabbatar da cewa wanda ya kashin ganganci ga hukuncinsa. To a yi bincike a gano inda gangan ne a yi masa kashi, a yi masa hukunci na ganganci. In kuma da kuskure ne a yi masa hukunci na kuskure, tunda shi ma kuskuren yana da nashi hukunci. Ba yiwuwa a ce kuskure ne kawai a ƙyale haka nan kamar an ya mace kiyashi dan adam, mutum wanda Allah ta'ala ya ce wala karramna bani adama. Daga ƙarshe dai muna fatan dai Allah ya ƙara masu rahama ya gafarta masu. Muna gabatar da ta'aziyyar ga dukkan musulmi wanda ya ji ciwon wannan abin da ya faru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.